Majalisar malamai ta jihar Yobe, Ustaz Haruna Ibrahim Gashuwa, shi ne zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Sani Bala daga Gombe da zai karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukacin sarki, wanda shi ne mahalicin kuma mahalicin kowa da komai, ga cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya nuna manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, wanda kuma ya zo daidai da yau a 16 ga watan 1, miladiyar rayuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2022. Ga mu a garin Bauchi a don gabatar da wa'azi na addinin musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa ta kuma ya jagorance ta zuwa ƙarshen rayuwarsa. Ina fatan Allah ya kuma mai gafarta masa, Allah ya yi da rahama tare da sauran malamanmu da mahaifanmu da dukkan malamai da suna na nesa da na kusa wanda muka sani da mu sani baki ɗaya. Jagoran mu a halin yanzu, wanda shi ya jagorance mu ko yake jagorantar mu a wannan tafiya a mataki na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Rabi, Allah ya ƙara masa taimako da cin nasara. Allah ya ɗora mana akan daidai tare da mu baki ɗaya, ya taimaki mataimakansa a majalisar malamai gudanarwa da agaji tun daga sama har ƙasa. Allah haɗa kanmu akan gaskiya. Bayan haka, a an kiraye ni akan in zo in gabatar da abin da ya sawwaka, da fatan Ubangiji Allah mana jagora. Ya al'ummar musulmi, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna Ƙungiya ce wadda take karantar da al'ummar musulmi tsantsar addinin musulunci da nufin mu bauta wa Allah da abin da ya aiko manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, don mu samu yadda sa mu samu tsira gobe kiyama. Allah ya tabbatar da mu haka. Allah ya tabbatar da buƙatun mu akan wannan. Allah madaukakin sarki ya yi mana muwafaka. Don haka malam yana kiran mu, yana jan hankalin mu akan yanayin da ake ciki na wannan duniya ta yau, inda farfaganda ta makiya musulunci ta yawa, sun yi sun yaƙi tunaninmu, sun cusa mana abubuwa da yawa. Na ɗaya, sun kafa wasu ƙungiyoyi da nufin cewar za su wayar mana da kai, alhali kuwa za su watsa mu ne. An kafa ƙungiya ta wato nemo haƙƙin mata da yara. Manufar ƙungiyar shi ne duk abin da yaro ya yi ba laifi ba ne ba, duk abin da mace ta yi ba laifi ba ne ba. Duk wanda ya ce ɗansa ya yi laifi ya hukunta shi ne mai laifi. Ba ka za su nuna mana cewa ga irin tarbiyyar da suke so mu yi, amma kuma su kuma a sun san cewar abin da suke nuna mu ne suna kishin namu ne da muke kai don kar ya dore. Haka nan
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره كره الكافرون.
Shi ne ya kamata. Ko da a ce akwai
Yuriduna su Yahudu da Nasara suna nufin ne an yi tafi nurar lahi a kan su shafe haske na Allah wanda Allah ya aiko annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi zuwa ga duniya baki ɗaya. Wa ya abanna, amma Allah ya kiyarta da abin da za su yi ko suke yi illa an yutimma nurahu. Abin da Allah ya faɗa shi shine cika wannan hasken nashi na tabbatar da abin da annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi da ya karanta da duniya baki ɗaya. Don haka sun hure kunnen matanmu, an kawo waɗansu dokoki da ƙa'idoji. Na ɗaya, ana ganin cewar mace kar ta ce za ta bi abin da mijinta yake ya ce. Haka nan kar ta bi abin da iyayenta suka ce, a'a, tana da ‘yancin kanta, in dai ta kai shekara 18 ba wani mai iya sa ta, babu wani mai iya hana ta. Wannan su ne tarbiyyarsu. Mu kuma a tarbiyyar musulunci, manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewar wajibi ne ga kowace mace ta da'a ga mijinta. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan sallat al-mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha dakhalat jannata rabbiha. Idan mace ta yi sallolin ta guda biyar kuma ta yi azumin ta na Ramadana, ta yi ɗa'a ga mijinta, to ta shiga aljannar Ubangijinta. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana mu a matsayinmu na mazaje da kuma mu a matsayinmu na iyaye mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu da matanmu ga abin da zai kyautata ɗabi'unsu. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam yana ba mu umarni akan cewa addibu awladakum ala thalathi khisal: hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa tilawati alquran, fa inna hamalat alquran fi dhillillahi fala dhilla illa dhilluh. Ku tarbiyyantar da ƴaƴanku akan karatun alqur'ani, ko wato ku tabbatar da akan wato abubuwa guda uku. Na ɗaya, ku koya musu son Annabi sallallahu alaihi wasallam, so na gaskiya, so na girmama maganar da ya yi, so na ɗa'a da biyayya da abin da ya zo da shi, ba so na waƙe-waƙe da kuma shirman banza ba. Sannan kuma da son iyalan gidansa, son iyalan gidansa na girmama su da darajanta su da koyi da abin da suka yi da kuma karatun Alƙur'ani, domin ba a tafa Alƙur'ani suna cikin inuwar Allah ya ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Don haka mu bar Yahudu, mu bar Nasara, mu bar a dukkan karantarwar da suke yi, mu koma zuwa karantarwar addinin mu na musulunci wanda Shi ya kawo abin da shi zai kawo mana abin da rayuwa za su tafi duniya da lahira. Na ga mai dakatarwa ya zo, za ka zai tsaya daga nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Yobe, Ustaz Haruna Ibrahim Gashuwa, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma a daidai gaban mimbarin nan ana neman daraktoci na jihohi na agaji yanzu yanzu domin za su karɓi wani sako daga wajen shugabanni na ƙasa yanzu yanzu insha Allah. Sa'annan kuma a yanzu wanda za mu kira domin gabatar da wa'azi a halin yanzu shine uban tafiya, uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi ne zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abdulrahman Ahmad ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma